Siyasa ba ana yin ta don ra'ayin mutum guda ba, ana yin ta don sha'awar mutane da abin zai cece su. Saboda kaga yadda inda na hito, yankin hito arewa, yadda take yanzu ina ganin a ƙasa take, babu tsari, babu shirin komai. So mun yi ƙungiya ta haɗin kan mutanen arewa da musulmi da kiristoci da matasa yara. Kaga yanzu duk abin da ake ana marginalizing ɗin yara, kuma duk abin da yaran nan ko abin da kowa yara na iya yi, ko kashi da muka samu ko 60 ma, in lokaci ya yi duk wanda muke son mu zaɓa, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata, ko wani fati ya sai mu ci gaban su zaɓe shi akan aƙida. Musamman duk wanda zai zo shugaban ƙasa zai zo takara bai da wata blueprint da shirya. So mu wannan ƙungiya tamu muna da blueprint da duk wanda ke son mu goya mai baya ya diba ga in ta bai da nisan ba shi goyon baya.
Kamar yanzu za a iya cewa wannan yunkuri ba a tunanin watakila daga baya kuma ku zo ku kanku ku rikide ya koma zuwa jam'iyya?
Ai mun gaya ba kowa wannan ƙungiya ƙungiya ce kamar pressure group. Ba mu da niyyar komawa jam'iyya, ba mu da komawa ko mu haɗa kai ko mu shiga wata jam'iyya. Wannan ƙungiya independent body ce, ba ta da kuma shiga siyasa kowa ko ta koma siyasa. Ina tabbatar maka da haka a matsayin da shugaba na wannan tafiyar aka haka muka aji.
Kamar da suwaye da suwaye amma cikin wannan tafiya?
To akwai yanzu an kaga dai mu jagororin ta dai akwai irin su Gani da Naja'atu da sauran mutane da yawa waɗanda ma mutum ma bai zato. Kaga mu muna kewayawa ga elders, muna faɗa musu manufar mu, kuma alhamdulillah suna ba mu goyon baya, sun fahimci abin da ake nufi. Amma nan gaba ɗan kun yi hankuri za ku gane su a shugabannin wannan tafiyar.
Amma Excellency, ba za a iya cewa kamar wani laifi ne aka maka ba a jam'iyyar PDP tunda za ka iya gudanar da waɗannan ƙungiya ko da kana cikin wata jam'iyya?
Ba ai trust ake so. Duk wanda faɗa mutane ɗaya APC ba da amince mu, ɗan APGA ba da amince ni, in da matsayin na PDP za a ce wani kawai aji ko na wa party aiki. Ni kuma na son tsakani da Allah, Allah shi ya sani, mu ga mun haɗa kawunan mu, mu ceci kanmu. Dan yanzu in kan lura arewa da wuya ga wani gwamnan ya taso wanda ake saurara ma, ko wani dattijo ya taso wanda ake saurara ma. So wannan abubuwan da ya dabaibaye mu, kowa gwani ne, kowa ya iya. Shi ne muke son mu gwada mutane baya da za a yi kai ta ba tare da samarin mu ba. Some of them samari ne ba wa samari, amma some of suna da PhD, suna da masters, job doing nothing. Kaga wannan ba za mu ci gaba da ƙyale su ba. Kuma in ka dibi yanzu yaran mu almajirai da sokon almajirai ake magana, ga sunan kowane headquarter in thousand. In ka taimaka mu na primary, kashi kusan 80 cikin 100.
Kamar za a ce kenan kun yanke ƙauna da wannan gwamnati kenan?
Kaga ai magana yanke ƙauna ba ta ko taso ba, ni ba dan APC ba ne ni. Kaga da kuma yanzu dan arewa ne ni, ba dan party ba. Sannan abu ne in gwamnati ta yi jama'a sun sani, in ba ta jama'a sun sani. Iya kowa na da ilimi. Dan kowa ya san yunwa da aka ciki ne, kowa ya san rashin tsaro da aka ciki ne, kowa ya san ilimin yara da ya lalace, kowa ya san kasuwanci ya lalace a dai arewa, ban ce wani wuri ba. Su haka za mu zo da irin mai tayawa zai gyara mana in mun farka daga barci ba. In kana tina makaɗi Shata wajen shekara 40 yake wake up call a tashi a farka yan arewa a babbanci don barci ake aikin kawai ne. So kaga abubuwa nan da muke ƙoƙarin mu ga abin, amma PDP ba ta min da koyon bayan dai na samu kaina na ga hanyar da ban su a zaɓe ni ko wani mukami. Ban su a bani ko wani appointment, amma menene ni yau shekaru na wani taimako za ni in ga cewa rayuwar arewa mun taimaka mun dawo da tsarin zaman lahiya da arzikin ƙasar mu ya dawo.